Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ambaliyar ruwa ta kashe mutum 41 a Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda hukumomi a Jamhuriyar Nijar suka ce, ambaliyar ruwa ta hallaka mutane 41 a daminar bana. Ambaliyar ruwan na faruwa ne a sanadiyyar ruwan sama mai ƙarfi da ake samu a wasu sassan ƙasar. Kazalika, rahoton da ofishin kare haƙƙin jama'a na ƙasar ya fitar ya nuna cewar wasu daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu sun nutse ne a kogi ko kuma rafuka, yayin da wasu kuma gine-gine ne suka danne su. Rahoton ya kuma ƙara da cewa yankin Tawa ne ya fi fama da matsalar, inda mutum 15 suka rasa rayukansu, sai kuma jihar Maraɗi inda mutum 11 suka mutu, yayin da mutum shida suka rasa rayukansu a yankin Zindar. Tuni dai hukumomin ƙasar suka ɗauki mataki na taimakawa waɗanda suka shiga mummunan hali a sanadiyyar ambaliyar ruwan. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙansu ya gafarta musu. Ubangiji Allah isa idan tamu ta zo mu cika da kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, amin. Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, ka ba mu shugabanni na gari, ka haɗa kawunan mu, amin summa amin.